Assalamu alaikum yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kamar yadda kuke gani yanzu ga mu a wannan makabarta ta Goron Dutse, wadda aka fi sani da makabartar Ɗan Dolo, a yayin da muka ka ziyara ta musamman ƙarƙashin jagorancin da'irar Sha'iran Annabi, wanda kwamitin social media ne suka ɗau wannan ɗawainiya ta wannan ziyara mai albarka, amma bisa amincewar iyaye na tafiyar wannan da'ira mai albarka ta Sha'iran Annabi. Kuma insha Allah a hankali za mu kawo muku duk guraren da muka ziyarta a ciki insha Allah.
Ziyarar da muka sa zami in Allah ya so ya yarda a raudan nan kamar yadda kuke gani da muke tare da masoya manzon Allah bayin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yan uwa masu kallon masoya manzon Allah, inda kuke gani kai tsaye muna raudar Maulanmu Shehu Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu. Muna tare da 'yan uwanmu masoya manzon Allah a cikin ziyarar da muke kaiwa. Yau Allah ya kaddara mun ka ziyara wannan, kuma mun yi nasara, mun yi dace, mun samu tagomashi da samun ɗaya daga cikin iyalansa a wannan guri. Da haka idan kuna tafe da mu, za mu nemi izinin maulanmu kuma za mu ba shi mu ji albarkacin bakinsa sannan da addu'ar da zai yi a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah masa rahama. Allah ya ji kansa albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kansa albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Muhammad ma kana Muhammad ala Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammad ma kana Muhammad ala Muhammad Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammad ma kana Muhammad ala Muhammad Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cika surar Fatiha gaba ɗayan mu. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya manzon Allah, ga mu mun zo raudar Wali Mai Kargo Shehu Zahraddeen, inda muke tare da masoya manzon Allah a ci gaba da ziyarar da muke kaiwa a ƙarƙashin jagorancin Sha'iran Annabi, inda muke Sha'iran Annabi social media team muke ziyarar. To ga mu Allah ya kawo mu wannan guri mai albarka. Assalamu alaikum.
To kamar yadda masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, nan rauda ce ta babban waliyin Allah wanda ake kira da Maulana Sheikh Mai Kargo. Masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kare wannan waje da kuma neman tabaraki na sufaye kamar yadda sufayen suke koyar da mu, da ƙarƙashin jagorancin da'irar Sha'iran Annabi ta jihar Kano. Muna fatan da muke yi, Allah ya ƙara wa zukatanmu haske Da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ƙara mana ƙwarin gwiwa. Duk wanda yake cikin wannan maƙabarta, Allah ya sanya haske da rahama a cikin kabarinsa albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga shi za mu miƙa wa 'yan uwa mata cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin dai a cikin wannan ziyara, su ma su nemi tabarruki a wannan waje mai albarka. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu a wannan tafiya ta sha'iran Annabi na jihar Kano. Sai da.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bilkisu ta Annabi Dala, kuma ga mu mun kawo ziyara kamar yadda ɗan uwa ya faɗa wannan maƙabarta mai tarin albarka ta Ɗan Dolo da ƙarƙashin jagorancin sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi ziyarar mu, Allah Ubangiji ya sada mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Farhat mai indararo. Yau Allah ya kawo mu a makabarta mai albarka, wato makabartar Ɗan Dolo, inda a ƙarƙashin jagorancin sha'iran Annabi social media team muka zo ziyara. Mun je mun ziyarci kabarin Shehu Atiku, yanzu ga mu a kabarin babban waliyin Allah. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu.
To masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dai duk kun ji daga bakunan sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓangaren social media waɗanda suke kawo muku wannan saƙo kai tsaye daga maƙabartar Ɗan Dolo, kamar yadda muka baro kabarin Shehu Atiku aka yi addu'a, gama a kabarin ɗan uwansa Shehu shi ma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah yanzu Malam Hassan mai yabo zai yi mana addu'a a wannan waje da neman tabarrukin waliyan Allah. Malam Hassan mai yabo.
To alhamdulillah, mu yi wa Annabi salati goma goma. Karanci kul huwallahu kafa uku uku. Mu ƙara kul huwallahu kafa uku uku bisa kawunan mu, mata mata Allah ya sa mu cika da imani. Mu karanci idza ja'a kafa uku uku, Allah ya sa sun tafi a cikin nasara. Mutum falake nasu kafa ɗaiɗai. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Mata mata zo, Allah ya sa mu cika da imani. Duk wanda yake cikin wannan makabarta, Allah ka ji kansa. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Karanci sirrar Fatiha gaba ɗayan mu, Allah ya ji kansu. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa Mawali Mai Kargo, sai muka ɗunguma muka tafi raudar ɗan uwa mahaifinsu ɗaya daga cikinmu, ɗan uwa abokin aiki Saidi Adam Sadiq Ambassador, inda muka kawo ziyara nan ma ga mu mun iso.
يا أبا القاسم يا رسول الله.
وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا فاطمة الزهراء، يا بنت رسول الله، يا سيدتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله. يا وجهة عند الله اشفعي لنا عند الله. يا وجهة عند الله. يا أبا محمد، يا حسن بن علي، أيها ابن رسول الله، يا سيدنا مولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله، يا حسين بن علي، أيها الشهيد يا ابن رسول الله، يا حجة الله سيدنا مولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله. اللهم صل على محمد وآل بيته وآله. إشهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Salati goma ga Annabi. Ya shafi kafa 11. Ya ma'afi kafa 11. Masu ya ja a kafa ɗaya da sai tafi a cikin tasara. An ci kulhuwallah kafa uku uku. Mun ƙara kulhuwallah kafa uku in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ina ina alkausar kafa ɗaya, Allah ya sha da shi ruwa alkausara. Falake nasu kafa ɗaya ɗaya. Allah ya ji kansa. Allah ya mishi rahama. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dole suke cikin wannan gida, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mu ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin sirrar Fatiha mu haɗu a cikin ta. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Afwan.
Rahama.
Kamar yadda yan uwa suke gani, duk nan area abin da ya shafi can duk mutanen unguwanmu ne. To a bisa al'ada shi mahaifinmu kamar babban malami ne a unguwar. To in dai an kawo gawa daga unguwar, to nan yake zuwa ya zauna. Lokacin da ya rasu kuma ake ta tunanin inda za a binne shi, sai aka yi tunanin to ai in dai yawwa, in dai zai rako gawa a can ana ƙoƙarin binne ta, ana tunanin cewar ka san za in an binne gawa sai a ce waye zai addu'a, sai a taso. To shi a lokacin da aka shigo makabarta nan yake zuwa ya zauna. In ya zo ya zauna a nan, to duk lokacin ana gamawa zai tashi ya koma inda aka binne ya addu'a. To don haka nan sai ya zama kuma shine makwancin shi. Dan lokacin da ya rasu da aka zo za a yi hakan, su kansu masu aikin makabartar su suka ba da cewar to ai in dai Malam Habu ne, duk lokacin da aka zo makabarta sai ya zo nan wajen ya zauna. Haka to nan ne sai ya zama makwancinsa. Allah ya sabunta rahama ga ruhinsa.
Amin ya Allah. Amin, amin.
Daga nan sai muka tafi raudar Maulanmu Saidi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege da ni da tarin 'yan uwa kamar yadda kuke gani masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka muka ci gaba da ziyara a dai wannan makabarta mai tarin albarka ta Goron Dutse wacce aka fi sani da Ɗan Dolo, wacce ta tara masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waliyan Allah, bayin Allah, masoya manzon Allah a ƙarƙashin jagorancin sha'iran Annabi ta jihar Kano, wanda social media team muka fito wannan ziyara a yau. Allah ya ba mu albarkacin waɗanda suke wannan guri mai tarin albarka.
Na'am, alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce raudar ɗan uwa marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, shahararren mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duniya ta shaida gudunmawar da ya ba da a cikin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa kimanin shekaru 11 da suka gabata. Shekaru 11 da watanni ma da suka gabata, wanda kuma mahaifiyarsa ma ta rasu ita ma kimanin shekara 1 da watanni, wanda ta rasu yana da kimanin shekara 10 da rasuwa, mahaifiyarsa ma Allah ya karɓi rayuwarta. A wannan tafiya ta sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam na jihar Kano, muka kawo wannan ziyara ƙarƙashin kwamitin sha'iran Annabi social media, wanda ina iya ganin fuskar 'yan wannan kwamiti, wanda akwai Saidi Adam Ambassador, akwai Saidi Umar Annabin Dai, akwai Malam Hassan Maiyabo, akwai Saidi Abdullahi Mai Rauda da kuma Sidi Misbahu Ambato. Sai ɓangaren mata inda nake ganin Saida Fatima Farhat Mai Indararo da kuma Saida Amatullahi Arabi Ambassador da kuma Saida Bilkisu ta Annabi Dala, sai ɗan auta a cikin tafiyar, Jawadul Karim, wanda gashi nan za ku gan shi a hannun mahaifiyarsa. To alhamdulillahi, mun yi wannan tattaki a wannan makabarta kamar yadda kuka gani a baya domin ziyartar bayin Allah waɗanda suka ƙare rayuwarsu a cikin hidimtawa addinin Musulunci da kuma sha'irai kenan masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga mu za mu gabatar da addu'o'i a gare shi a daidai wannan lokaci. Saboda haka mu yi wa shugaba salati. Mu karanta ƙul huwallahu ƙafa 11 hadiya a gare shi, Allah ya kai ladan makwancinsa. Mu karanta wata ƙul huwallahu ƙafa uku uku ga sauran mamata da ke wannan makabarta, Allah ya kai ladan a cikin kaburburansu. Mu ƙara karanta wata ƙul huwallahu ƙafa uku uku ga kawunan mu muma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu ƙudirce a ranmu cewa muna jaddada mubaya'a da shaidar mu ga fadar bege zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, cewa haƙiƙa fadar bege Masoyinsa ne, mai yabonsa ne na haƙiƙa. Mu jaddada wannan shaida ga fadar bege a gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ƙudurce wannan a ransa na tsawon minti ɗaya. Babu shakka marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege sanannen mawaƙi ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan ƙarni namu so mu dai muna iya cewa ba mu gani ba mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka shaida cewa lallai zuciyoyinmu suka amince cewa yana yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam ne da gaske. Duk wanda ya san rayuwar Fadar Bege ya san irin sadaukarwarsa a wannan harka ta yabo, wanda Fadar Bege yana zuwa duk inda aka gayyace shi ba tare da duba cewa masu kuɗi ne ko ƙananan yara ne suka gayyace shi ba. Da kansa Fadar Bege zai zo wucewa ya ga ƙananan yara suna maulidi, ya tsaya ya ji abin da suke yi kuma ya gabatar da majalisi a gurin kamar yadda yake yi a duk inda aka gayyace shi, domin daɗa ƙwarin gwiwa a gare su. Babu shakka Fadar Bege duniyarmu ko duniyar yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam ba za ta manta da tarihinsa ba. Na'am, Sidi, sai a cika da addu'a.
Bismillah, Malam Hassan.
Alhamdulillah, yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan rauda ce ta wato Umar Abdulaziz Fadar Bege, wanda aka yi tattaki tun daga Suleja, wato Halifa Abdulsalam daga jihar Neja kenan ya zo wannan guri, wato garin Suleja, ya kawo wannan ziyara kan masoyinsa, kuma halifan Fadar Begen ne. Yanzu ya ɗanyi baituka a wannan rauda ta wato marigayi Abdulaziz Umar Abdulaziz Fadar Bege. Allah ya mishi rahama, Allah ya ji kansa. Halifa, ga mu gare ka.
Sayyidi Umar Fada, lafiya masoyina, shugaban mawaƙa ne gun Rasulu Maulana. Kai na sa ciki farko Rabbana maƙagina, kai ka ƙage abbana har da mafa ummina. Yau yabo nake sanyi wa mai yabon masoyina, Abdul Azizu Fada mai yabon ma'aikina. Ya ilahu ya Allah, kai daɗin salatinka wa rasuluna ɗaha shugaban ma'aikanka, alihi sahabbansa sa sahabu tsarkaka, bana manta Zahra'u yar gidan mijin Habso.
Eh, Allah, sabida da akwai bidiyon sa na ƙasidu da yayi na bidiyo haka da yana yin tafiyar sa normal har zai hau babur ya tuƙa. Mun ga bidiyon mun ga kenan na to gaskiya ina zuwa.
Rahmatullahi ta'ala barakatuhu masoya annabi, kai tsaye ga mu a raudar ɗaya daga cikin jagororinmu, iyayenmu, babanmu, wato Malam Garzali Mai Salati, wanda aka fi sani da Garzali Mai Jinkai, inda muka ka ziyara ƙarƙashin jagorancin sha'iran annabi ta jihar Kano. Mu kuma social media team muka kawo wannan ziyara bayan taron da muka gabatar na samina Asabar a jiya Asabar, yau kuma muka kawo ziyara tare da 'yan uwa masoya manzon Allah na social media team.